بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 20 ne ko 21? 21 ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2026. Mun sake haɗuwa cikin rahamar Allah a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babanmu Alhaji Shehu Lawal Giwa, Allah ji kansa da rahama, da ke nan layin Baya Jidda a cikin unguwar Rimi GRA, domin ci gaba da karatu wanda yau za mu fara karatu ne a sabon littafi wanda shi ke alamta littafi na uku kenan ko da muka karanta, za mu karanta insha Allah a wannan masallaci. Littafinmu na yau sunansa Fawa'idun Mustanbita min Qissati Luqmanul Hakim, wato fa'idoji wanda aka fitar da su daga ƙissan Luqman mai hikima. Waɗannan da abin da aka ce fa'ida, dama ana tsammanin duk mumini zai tara kayansa ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa hikima kayan mumini ne, duk inda ya tarar da abinsa sabawa yake yi gaba. Don kuma aka ce fa'ida, ma'ana abu ne mai amfani wanda ba zai cutar ba, ciki lafiya baka lafiya. Kuma waɗannan fa'idoji da aka fitar da su sun zo ne a cikin ƙissan Lukmanul Hakim. Za mu ji wane ne Lukmanul Hakim, sai dai ƙur'ani a cikinsu ne waɗannan fa'idoji ya zo. Duk abin ko da ya zo a cikin Alƙur'ani alkhairi ne, kuma duk abin da wani mutumin kirki ya misali da shi, masu hankali sukan natsu su kalli wannan abin. Ballantana a ce Allah ta'ala shi ne wanda ya fitar da ba ƙissa ko labari game da Lukmanul Hakim. Ko shakka babu, kawo kissansa a ƙur'ani akwai amfani mai tarin yawa. Kuma waɗannan fa'idoji da malam zai kawo, za ku ji fa'idoji ne da ba su gaza guda 50 ba a cikin ayoyin da ba su kai guda 10 ba. To wannan dama malamai tun ba yau ba sun saba irin wannan. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da aka kawo ayan da Iblis ya ma Allah taurin kai da aka ce ma Annabi Adama sujada, Allah ta'ala ya ce me yasa bai abin da aka umurce shi ba? Sai yake cewa Allah, khalaqtahu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ka halicce shi daga ka halicce, ya ce shi Iblis an halicce shi daga wuta, an halicci Annabi Adam daga turbaya wanda shine ƙasa. Ibn al-Qayyim ya ce wallahi shedan ya koro, da ina wurin ba ma sai Allah ya kula shi ba, ni dan adam gajiyayye sai ne masa raddi guda 1000 da ke nuna cewa ƙasa ta fi wuta alkhairi, da har yake wani ƙafafa da ita. Ya ce mai ƙasa ke mai wuta ke tsinana mana mai ta bai da yawa sosai. Ya ce ƙasan nan a cikinta ake taskace mana ruwan da muke amfana, a cikinta muke shuka abin da muke ci mu rayu, ta riƙe mana abu, ta baka mai zaƙi, ta baka mai ɗaci, ta baka mai bauri, duk ita ne. Ya ce ƙasan nan fa ma idan mun mutu ita ce suturarmu, sun ma'amata hufa akbara. To kai ko wane ne ke fati ya shige ka a mai sutura da shi? To wannan kaɗan ne daga cikin fa'idoji wanda malamai suke kakawowa. To Malam Albadar dai mun riga mun san wane ne shi ta hanyar karanta littafansa. Wannan malamin ko ba mu taɓa ganin shi ba, aƙalla dai alƙalaminsa ya ɗosano mana sanin cewa shi ba ƙaramin mutum ba ne ta fuskan ilimi da sanin ya kamata da kuma alaman tsoron Allah da yin abu ma domin Allah tare da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon karanta daidai a cikin wannan littafi, ya kuma datar da mu fahimtar daidai da kuma aiki da abin da yake so ya yarda da shi. Mala ya buɗe littafinsa da Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yana farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana ina neman tabarruki da sunan Allah wanda shine Allahu al-ma'bud. Wannan sunan ta Allahu ta haɗiɗe dukkanin sunayen Allah gaba ɗaya. Yanda suratul Fatiha take uwar Alƙur'ani, to haka sunan Allahu ita ma ta haɗiɗe dukkanin sauran sunayen Allah. Duk wani suna na Allah da ba Allahu ba, to Allahu ta tattaro shi, ta kunshe shi a wurin ma'ana da komai da komai da Allah yake so. Shi yasa duk inda Allah zai zo zaka ji Allahu ya fi kira da kowane suna fiye da kowane suna nashi. Har wannan yasa malamai a ruwayan Hafsu suka ɗauki Bismillahir Rahmanir Rahim, wasu daga cikin malamai suka ce aya ce mai zaman kanta saboda a buɗe da wannan girma tashi. Ar-Rahman, mai gamammiyar rahaman da yake yi ma musulmi da wanda ba musulmi ba. Ruwan sama yanzu gashi nan gari ya daɗi, in akwai wanda ba musulmi ba shi ma wannan daɗin da kake ji a jikinka jikinsa na ji. Idan gona ruwan ya tafi, yanda zai tsiro a gonan liman haka nan zai tsiro a gonan fasto shi ma, ko da ko yana zagin Allah. Ar-Rahman. Amma kuma Ar-Rahim, mai keɓaɓɓiyar rahama ko tausayi ga muminai su kaɗai a ranar alkiyama. Wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda muka sha bayani da malam ya kawo, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buɗe dukkan wani saƙonni da yake aikawa zuwa ga wasu al'umma. To malam ya ɗauki wannan littafi nashi a matsayin risala, saƙo ne, kamar yadda a ƙarshe za ku ji muhadara ce ma ya yi aka maida ta wannan littafin da ke hannu. To shi yasa sai ya buɗe da wannan, ya ce innal hamdalillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon Allah, wa natubu ilaihi, kuma muna komawa gare shi don neman gafaran zunubanmu, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, sannan muna neman tsarin Allah daga sharurrukan kawunanmu, saboda rayuka suna da sharurruka masu yawa, suna umarni da abu mara kyau. Innan nafsa da ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Sannan wani wurin Allah ya ce duk wanda ya saba ma san ran shi a cikin abin da rai ke so Allah baya so, to aljanna ce makoma. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, kaga an-nafsa ta zo, sai ce fa innal jannata mene hiyal ma'awa, aljanna ce matattara makoma. To muna neman tsarin Allah daga sharrin rawukanmu, kar ya sa mu harbu ta cuta ta zuci, dan tafi wahalan warkewa kuma tafi illa a cikin ayyuka. Wa sayyi'ati a'malina, sannan muna neman tsarin Allah daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, haƙiƙa dukkan wanda Allah ya shiryar da shi, Allah ka sa muna cikin shiryayyu, fala mudilla lahu, babu wanda isa ya batar da shi. Wa man yudlil, haka nan wanda Allah ya batar, wanda ya bata, ko in za mu yi ladabin magana sai mu ce wanda ya bata, amma hakika Allah shi ke batarwa, sannan kuma shi ke shiryar da wanda ya so. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Fala hadiya lahu, duk wanda ya bata to ba fa mai shiryar da shi in ba Allah ba. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma na tabbatar da babu abin bautawa bisa cancanta face Allah, wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, ba a hada Allah da kowa a cikin tarayya, a cikin bauta, ba ana hada shi da kowa a cikin bauta. Sannan kamar yadda ya tabbatar da Allah shi kadai ake bauta ma, to karo na biyu kuma wa ashhadu anna Muhammadan, sannan ina mai tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shayabo ko shine Muhammad Ahmad. Wannan shayabo din wanda da an faɗe shi sai ka ji an masa salati an jinjina masa. To na tabbatar da abduhu, shi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, ya mai tsananin biyayya ne ga Allah din, mai yin duk abin da Allah ya sa shi yayi ne, mai barin duk abin da ya ana shi ne. An gane ko? Wa rasuluhu, tare da haka kuma ya fi kowa daraja, jakada ne na Allah. An gane wannan. Sallallahu alaihi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa ala alihi, da alayensa, iyalansa, da duk waɗanda suka shiga wannan ƙarƙashin alihi, wa ashabihi, da abokanan rayuwarsa waɗanda su ne suka ba addinin nan gudunmuwa kafin kowa, wanda suka ƙarfafe shi a wurin isar da saƙon da ya zo da shi, su ne sahabbai. Ajma'ina, kuma ba mu zagin kowa gaba ɗayansu, yanda Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya ce ya yarda da su gaba ɗaya, to mu ma ajma'in, gaba ɗayansu muke mu addu'a, ba ma zagin sahabban annabin Allah. Wa sallama tasliman kathira, ko muna fatan aminci mai yawa a tare da su. Mala ce amma ba'adu, bayan haka, fa innal wasaya, Lallai wasiyoyi, idan aka ce wasaya jam'i ne na alwasiyya. Wasiyya shine umarni mai ƙarfi wanda ba a saba mishi sai idan aya ne ta saba mishi ko hadisi. Duk wani umarni na haƙƙi da za a ba da shi, kaji an ce wane ya yi wasiyyan kaza ko ya yi wasiyyan kaza, ya ba da wasiyyan kaza, ba'ana ya ba da wani umarni mai ƙarfi wanda a haƙƙin shi babu wanda zai taɓa wannan abun sai idan shari'a ne ta taɓa shi, ta ce ba haka ba, kaza za a yi, kuskure, ni na gyara kaza. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Sa'ad bin Abi Waqas ko yana jinya na ajali. Dama tunda aka ji masa ciwo yayi rauni, yake roƙo Allah, yake cewa ya Allah, idan akwai sauran jihadi a nan gaba da annabinka zai je, Allah ka bani lafiyan da zan shiga in taimake shi a yi tare da ni. Idan kuma babu, to Allah ka sa jinyan nan daga nan kar in tashi, saboda zai zamto jinyan ta jihadi ne, yayi mutuwar shahada. Amma in ya warke ba jihadi gaba, ba shahada ba ce. Mun yanzu ne sai a ce ka kira ruwa. To shi ko aljanna ya kira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi a cikin wannan jinya wata rana, sai yake tambayan manzo Allah, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga halin da nake ciki, diyata guda ɗaya ce mace na haifa a duniya, shin zan iya yin wasiya dukiya na gaba ɗaya a ba addini? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya ce to zan iya raba dukiya na biyu, a ba addini rabi, a bar mata rabi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, shi ma Allah bai yadda ba. Kun ga shi yana wasiya, shari'a tana cewa a'a. Shi ne abin da nake so mu gane. Har sai da ya zo ya ce to zan iya raba abin da na mallaka gida uku, in ba addini ɗaya, a bar mata gadon 2 bisa 3? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a thuluth, 1 bisa 3 kake cewa, wa thuluth kathir, 1 bisa 3 ma fa abu ne mai yawa. Sai malamai suka ce to in za a yi wasiya a mai da shi 4 bisa 3, tunda har Annabi ya jinjina 1 bisa 3, ya nuna an je boda da yawa, a ƙara yo baya. Ina fata mun fahimci wannan. To shine a nan jam'i na wasiyan nan shine abin da kake gaya mutum wani abu mai ƙarfi da zai amfane shi, ko kai wanda zai amfane ka, musamman a bayan rayuwarka. To shine malai ce waɗannan wasiyoyi da suka zo, alwarida shine wanda suka zo fi qissati Luqman, a cikin kissan Luqman. In an ce kissa shine a kawo maka magana tiryan tiryan har a kai ka ka fahimci wani abu wanda ya shafi tarihi ko labarin wani. Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi labarin wasu annabawa kamar su Fir'auna da yanda suka zo da yanda suka halaka da sauransu. Malai ce waɗannan wasiyoyi tadammanat fawaid azima, sun ƙunshi fa'idoji masu girman gaske, wa tawjihatin karima, kuma sun fuskanci fuskantarwa, a ɗora ka ka fuskanci abin da yake daidai, wanda suke na karamci ne, wanda ba wanda zai aiki da wannan abu da aka fuskantar da shi face ya zama babban mutum wurin Allah. Wa lafitatin mubaraka, sannan a cikinsu akwai lafitat, shine khutuwat, akwai matakai ɗaya bayan ɗaya da aka koyar da mu na rayuwa masu albarka, yadda ake so ka bi al'amura mataki bayan mataki, step by step. An fahimci wannan ko? Sannan sai ya ce wa nahjan, kuma a cikin wasiyoyin nan akwai tsari sadidan, wanda yake daidaitaccen tsari, wanda ba wuce iyaka a ciki, ba kuma karanta a cikinsa. Wannan tsarin fi da'wati ila Allah, wanda aka tsara duk wanda ke so ya kira mutane zuwa ga Allah. Ka san kiran mutane zuwa ga Allah aikin kowa ne ba, aikin kowa ne, sai dai wasu nauyi na fi yawa a kansu fiye da wasu. Ko yau mutum ya musulunta, yana da aiki ya kiran mutane su zo su bi addinin Allah. Ku tuna Allah ya faɗa cikin Suratul Ahqaf, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, ko yayin da wasu gungun aljanu suka zo za su wuce, sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta alqur'ani. Qalu ansitu falamma hadaruhu, yayin da suka halarto inda yake karatun, qalu, sai suka ce ansitu, ku shiru, ku saurara mu ji me yake cewa. Suna ji kawai sai suka yi imani da Qur'ani. Suna barin wurin, wallau ila qaumihim mundirin, sai ga sun koma wurin mutanensu suna gargaɗin su, wancan abin da ɗazu muka bar ku fa ba mai kyau ba ne. Ya qaumana ajibu da'iyallah, ya ku mutane na, ajibu, ku zo ku amsa da'iyallahi, mai kira zuwa ga Allah. Yanzu su ba su da ilimin da za su iya koyar da su, amma sun ce su zo su bi wani mai kira zuwa ga Allah. Kaga sun yi da'awa, suna kuma da ladan duk wanda ya bi.
To wannan shine, shi yasa zan ba da wani abu a taƙaice wanda Malam Mukhtarul Shankiti yake faɗa akan abin da ya shafi da'awa. Yace hunaka shay'un tujad qabla ad-da'wa wa hunaka shay'un tujad inda ad-da'wa wa hunaka shay'un tujad ba'da ad-da'wa. Akwai abin da duk ake so ka samu na farko kafin kai kira zuwa ga Allah, na biyu lokacin da kake kira, na uku bayan ka gama kira. Na farko kafin kiran, ya ce shine ya zamto kana da ilimi abin da za ka kira. Kaga a nan shine sai a ta ganin kamar malamai su kaɗai ne suke kira, saboda su suna da ilimi mai yawa da za su iya rubutu, za su iya magana, za su iya shiga su fita su bincike su kaza. Wannan falala ce mai yawa. Tare da haka kuma bai sauka akan wanda shi ma ba zai iya yin wancan ɗin ba. Yake cewa ko da abu kaga wani yana yi mara kyau, ka ce wani ka ji tsoron Allah. Ɗabi'a ma ta wannan abin ai bai da kyau. Akwai abin da kawai ka ce mutum wani ka ji tsoron Allah kan wannan abin, ka yi da'awa, ka isar. Akwai abin da su a sarari suke, kowa hatta ɗabi'a lafiyayyen hankali ya san wannan abin ba abu ba ne mai kyau. To wannan kaga shi kanshi ilimi ne da har ka gane wannan abin bai da kyau kuma kai kira a kansa, ko ka gane wannan abin yana da kyau sai kai kira a wasalin wato a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙi za a tafi, akwai wani ya zo ya ce mai, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ba ina da kaya ban da abin hawa, in za a tafi ba zan iya zuwa ba, kuma ni ɗin nan soja ne, zan iya abin nan amma ban da abin hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam akwai raran baya, ma'ana akwai raran doki ko na abin hawa da za a iya bani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba ya duba ya ce kai, tawaga fa ta cika ba wuri, wani sai dai ka taya mu da addu'a. Sai wani sahabi ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ban izini, ka ji biyayya, in ka ban izini, in wani ne zai ce mutumi na ji mana, amma ya ce ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ga tsari, in ka ban izini ni akwai wanda zan iya nuna mishi yana da shi zai bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama, aka bashin, sai kawai ya koro hadisi. Ya ce yanzu duk abin da zai a jihadin nan, kai da kai amfani da kalmomi aka sama mishi, ga ladan ka ga nashi, kuma shi ba a rage nashi da komai ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai ya ɗauko kyauta zai ba wani, kuma kowa ya san shi zai ba, amma sai ya ajiye mutane na kan. Sai can ya ga ba su yi magana ba, sai ya ce ba za ku ce in ba wani wannan abun ba? Sai suka ce to ai ka riga kai niyya, kuma kowa ya gane shi zaka ba, ina amfanin maganar mu? Ya ce in kuka ce ishfa'u tu'jaru, in kuka ce a taimaka manzo Allah to a ba wa nan, ya ce kuma duk sai kun samu ladan kyautan da zan yi, amma kuka shiru na mika mai ladan tawa ce ni kaɗai. Da'awa tana da yawa. Na taɓa yi ma kurame wata lecture a Kano a Alfurqan, masallacin Malam Bashir Ali Umar malaminmu, asalibu da'awa, hanyoyin da'awa, da kuma wani kulluna du'atun, dukkan mu masu kira ne zuwa ga Allah. Sai da ka hanyoyin da kowa sai ya je yana da gudunmuwan da zai ba addini a ciki. Allah kuma ya taimake mu. Na yi wannan ɗan dogon bayanin saboda wasiyoyin in mun zo su mu ji eh lallai da mu ake yi ɗin. To a ciki akwai tsari mai kyau ga kira zuwa ga Allah wa tarbiyatul abna, to kaga iyaye. Sannan a cikin waɗannan wasiyoyi akwai abu tsari mai kyau wurin tarbiyyar 'ya'ya wa tansha'atul ajyal, da taso da generation, matasan da za su biyo baya al'umma. Generation shine jail ko ajyal kuma shine jam'insa, da yadda ake tarbiyyantar da matasa da ake so su zama wani abu nan gaba. A cikin wannan fa'idoji za mu ji. Wa fiha, har wa yau a cikinsu akwai bayanun, an bayyana a sarari, lil wasa'ilin najiha, hanyoyin da idan ka bi su zaka kuɓuta daga dukkan wani sharri na duniya da lahira. Wal asalibun naji'a, a ciki kuma an faɗi uslubi, hanya, tsari annaji'a mai tasiri a aikace, shine annaji'a, tsarin da in ka bi shi practically a aikace zai tasiri fi da'wati ila Allah, wurin kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda alkhairansa sun yawaita kuma ya ɗaukaka. Wa ta'limun nas alkhair, kuma a ciki akwai hanyar da ake bi don koyar da mutane alkhairi. Walihadha, wannan ne ma ya sanya kana minal muta'akkid, ya zama abu ne wanda aka karfafe shi, abu ne mai ƙarfi ƙwarai, alal murabbin, akan waɗanda suke ma al'umma tarbiyya, kaman irin su sarakuna da sauransu. Ai ko da ko bulala za mutuna ce fada ce ana neman ka kaje kaza, mai martaba na magana ko kaza, ko waɗanda suke almurabbina, waɗanda suke dai masu tarbiyyan jama'a, Hatta jami'an tsaro suna ciki. Ai kaga asali an samar da su ne don a samar da tsari mai kyau da al'umma za su bi. Shine asalin abin nan din. Wal aba, sannan akwai tsari mai kyau, ake magana ce mai ƙarfi akan iyaye, wal muallimina, da masu koyarwa, malamai kenan. Menene abin da ya zama mai ƙarfi a gare su? An yu'inu bi hadhihi alwasiya, su kula ƙwarai da gaske da waɗannan alwasaya, wasiyoyi da Allah ya kawo na Luqmanul Hakim. Wa an yaqifu, sannan kuma ko da yaushe su rinka tsayuwa indaha, a kansu, wafaqatin wa wafaqatin, lokaci bayan lokaci a duba su, a sake dawowa, kar a ce an gama, a sake duba su, ana check and balance. Ba dan komai ba, mala ya ce, face li ya'khudhu minha an-nahj sadid, saboda su samu a ciki su cira, su samu wani tsari daidaitacce wanda za su rayu a kansa, wa tariqur rashid, kuma su ƙoƙari su samu hanya wanda take ta shirya, hanya wanda take shiryayyen hanya, fi da'wa, wurin kira zuwa ga Allah, wa ta'lim, da kuma koyarwa. Wa idafatan ila ma fi hadhihi alwasaya, malai ce sannan doriya a cikin abin da ke cikin waɗannan wasiyoyi, min al-uslubil Hakim, wanda yake na uslubi, ƙari kenan, sannan ƙari mu ce kaman bugu da ƙari. A cikin waɗannan wasiyoyi akwai abin da yake na uslubi, tsari, alhakim, na hikima. Kuma wannan tsarin Allah ya sanya shi ne la lijazbil qulubi, saboda ya jawo zukata, ya jawo zukata. Ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rinka yi masa habbai. Zaka ga sahabi, ɗauki irin su Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah shi tun kafin su haɗu gaba da gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa ga musulunci, kusan ka iya cewa ya musulunta sai daga baya kalmar shahada shi ta biyu. Me muke nufi? Gari ya fita Madina, ya dawo ya ga gari diya ya mutse, ko garin Makka ya ga gari diya ya mutse, ana ta surutu. In ya wuce ya ji can an ce Muhammad, a ya gari ba abin nan, kamar layi ne, ka saba da safe da an tafi aiki, kawai ka da wuraren 9 sai ka ga wani da ke dawa ƙarfe 4 ya zo, ka ga wasu sun tsaya can wasu, sai ka fara tambaya me ke faruwa ko. To kamar haka shine sai ji ana Muhammad, kai ya kasa dai sai ce wai menene? Suka ce ai Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, duk da su ba za su yi masa salati ba. Suka kira sunan shi, suka ce ya zo da wani abu daban, wai daga sama ana sako a yi mishi magana. Suka tuntsire da dariya. Kaga su ya kamata a yi madariya ba, saboda duk wanda zai shakkan manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata ya fara yin shakkan yadda aka samar da shi daga rashi. Shekara 70 100 baya ina kake? Lam yakun shay'an mazkura, ko sunanka ba a sani ba, ko sunanka ba a sani ba shekara 100 da suka wuce baya. Kuma sai ga ka, alladhi awjadana min al'adami, ba mu sai Allah ya samar da su. To dan ya ce magana a sama, in za a yi mamaki a hankalce, wanne fi girma abin mamaki? Saman da ka riga ka ganta, ka san akwai ta, kana jin iska, kana jin hadari na rugugi, ai dole tunanin kai baka akwai mai yin haka. To amma wannan an samar da kai ne da kunfa ya kunfa, kawai kaga ka zo ne, baka san yanda aka yi aka same ka ka zo yanda ka zo ba. To amma suka faɗa mishi wannan, sai tun daga nan Talha bin Ubaidillah shi sai bai zagi ba, bai magana ba, bai ce komai ba. Amma tun daga nan kawai tunanin shi ya fara cewa kai, to akwai fa magana. Da ya ƙara gaba sai ya ƙara ganin mutane, ce wai yaya? Suka gaya mai irin wancan magana, suka ce daga cikin abin takaici shine duk abin da ya faɗa ma sai Sayyidina Abubakar ya yarda. Sai ce a jama'a ku saurara, wai bayan shi Muhammadin ya faɗa, Abubakar dai da na sani shi ma ya yarda? Suka ce wallahi ya yarda, sun ɗauka shi ma ya bi su. Sai ce hadhani la yastami'ani alal kadhib, ya ce wallahi ƙarya ne waɗannan mutanen biyu su haɗa kan wani abu kuma a ce abin nan ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To kaga shine lijazbil qulub din, tun kan ya je aikin su ya janyo zuciyarsa, sun gane cewa ko kai ne yanzu akwai wanda duk sharrin da za a yi mishi, ko kaga abin kamar zai hau, sai zuciyarka ta ce ma kai wannan kai kawai dai a bar maganan, saboda yanda Allah ya sa zuciyarka ta natsu da abin da kila ake a kansa. To sai malai ya ce wa shiddil azhan, da kuma ɗaure tunani, ƙwaƙwale. A ciki akwai ɗaure tunanin mutane. Al'azhan jam'i ne na zihin ko shine ƙwaƙwalwa. Tafsirin malaminmu, babanmu, Malam Abubakar Gumi, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ko dawo da tunanin mutane.
Ba kwakwalwar ba, kwakwalwar dama tunani da hankula da komai. Wattarghib, a ciki kuma akwai abin da yake na tsoratarwa don kada adam ya je faɗa masaban Allah. Targhib shine kwadaitarwa. Wattarhib, da kuma tsoratarwa. At-tarhib shine tsoron da zai sa mutum yayi wani aiki don kare kanshi daga abin da yake tsoro, shine at-tarhib. Wa husnul mau'iza, a ciki akwai kyautata wa'azi. Wa'azi dama shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ko dai kana mai kyau ai maka fata alkhairi a ce a ƙara a ci gaba, ko kuma mutum yana mara kyau a ce a bari, shine wa'azi. Wa husnul dukhuli ala nasi, da kuma cikin wannan wasiyo za mu fahimci yadda ake kyautata kyawun shiga wa mutane fi bayanin khairi lahum, yayin yi masu bayani na alkhairi a gare su. Yanda ake so a shigo ma mutane da bayani yanda alkhairin da aka zo musu da shi zai kama tunaninsu kuma su yi aiki da shi. Kuma Qur'ani tun ba yau ya saba wannan ba. Ku duba yanda ya hana shan giya, yanda Alqur'ani ya hana shan giya. Ba kawai zuwa ya ce ma mutane kar su sha giya ba, su daina shan giya. Sabai suka ce da Qur'ani daga saukan shi ya ce a daina shan giya, suka ce da zai wahala wani ya musulunta ta daɗi, saboda giyan nan ta zama jini da tsoka a cikinsu. Shi yasa kai ma haka za ka yi ta haƙuri. Kakka zo masallacin ku ka tada rikici, limamin ku tsoho ne, gashi kuna da dan musabakan da ma je musabakan duniya, to jira ya ce na lahira mana, ko ba haka ba ne? Ya te koyar da mutane mana, ba dole ne sai ya ƙwace limanci a hannun dattijan. Yawanci da ana fama da wannan zafin ka, alhamdulillah yanzu abin na raguwa. Mu ma dai daɗin sanda muke ganiyan hadda ana zafin kai, ka ce limami bai cika gunna, kana ga kamar zaka canza masallaci. Duk daga baya muka gane kawai shedan ne ya so ya mana fitsari aka, Allah ya ƙwace mu. To kar a bi abubuwa a hankali a sannu. Wato akwai wani abu, duk wanda kaga Allah ya ije shi ya daɗe yana hidima a masallaci, ka kiyaye wannan mutum, ka kiyaye shi. Shara yake, kiran sallah yake, limanci yake yi, kuɗin man janareto yake bayarwa. In dai yana da alaka ya daɗe da masallaci, to wallahi zai wahala idan mutumin banza ne. Dan ko kai ba za ka kawo mutumin banza gidanka ya daɗe baka fatattake shi ba, ballantana Allah. Wa annal masajida lillah. Shi yasa hadisi ya ce duk wanda zuciyar shi ta rataya da masallaci ma za a mai inuwa da al'arshi. To haka nan mu je ko kau da lokaci. Shigarwa mutane da abu na alkhairi, wa da'watuhum, da kiran mutane ila dinillahi, zuwa ga addinin Allah tabaraka, wanda yake alkhairansa sun yawaita, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka. Wala ya ce fa da'watu, mu sani yan uwa, ita da'awa kira zuwa ga Allah, kama annaha ilmun yud'a ilaihi, kamar yadda duk muka sani in aka ce da'awa ilimi ne da ake kiran mutane su zo su bi. Allah ya ce ku yi kaza, yana da kyau, jama'a ku yi. Allah ya ce a bar kaza, bai da kyau, ga dalili, jama'a su bari. Shine ilmun yud'a ilaihi. Wa amalun, har wayo kuma da a wannan aiki ne, yurshadu ilaihi, da ake nuni ake shiryar da mutane zuwa gare shi, saboda hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Kamar yadda muka san wannan shine da'awa, ya ce fa inna hafil waqti nafsihi, to haka mar haka kuma wannan da'awan da a lokaci guda, at the same time, simultaneously kenan ko in ji malam Bature, ya ce a lokaci guda kuma wannan da'awan tahtaju ila hikmatin, tana buƙata sa mata hikima. Mun san Allah ne ce ai, mun san umarnin Allah ne, to amma duk da haka tana buƙatar hikima wa wasa'ila, kuma tana buƙatar wasu hanyoyi da take so a bi, nafi'atin, masu amfani ƙwarai da gaske wurin a samu abin nan. Yanzu ko mutum ne kaman gare shi nan, kai can ya shiru, an jima kai ka kwanta rashin lafiya ya zo ya gaishe ka, ya za a yi? Gobe zai wahala ko kana kin shi, sai dai mutum koma ta munafurci, ba dai ta zahiri ba kila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru? Yaro ne fa ba Yahudi, ba musulmi ba, yake masa aiki gida da ɗan ɗawainiya da sauransu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba da shi. Aka zo aka ce da shi bai da lafiya, kuma ciwo ya tsanani. Ya kira wasu daga cikin kibaru sahaba, wata riwaya ta ce Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce ku mu je mu duba yaron nan, mu je dubiya, ba fa musulmi ba ne. Kun ga nan ma mun samu wata fa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya san tasirin rayuwarsa a cikin rayuwar yaron, shi yasa ya ce haka. Yana zuwa suka je gaishe shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya je sai ya zauna kusa da kanshi. Anan malamai suka ce idan mutum aka ga ciwo ya masa tsanani, ana so ko alakana masa kalmar shahada, ko ai masa nasiha, ko a lallashe shi, ko dai wani abu da zai kama hankalin shi, to a zauna kusa da kanshi, hankalinsa yakan taho wurin mutum.
Kamar yadda in za a koyar da mutum Qur'ani, in namiji da namiji ne ko mace da mace, suna fuskantar juna saboda hankali ya fi tattaruwa. Ina fata an fahimci wannan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalle shi, sai ya ga alaman yaron nan ba zai tashi ba, sai ce da shi: "Aslim, musulunta, shigo musulunci." Mahaifinsa na wurin, Bayahuda. Yaron nan sai ya juya ya kalli mahaifin. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunta, sai ya kalli mahaifin, sai ya juya ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane yana tsoron mahaifinsa, me yake so ya ce? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga fuskansa mai daraja kawai, sai ya kalli mahaifin, ma'ana ka tuna ni waye a gare ku. Kaga inda bai gina wannan alakar ba kafin ranan, cewa zai kakka kuskura. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi kawai, sai sun koyar da kai, sai ce ma yaron: "Ati Abul Qasim." Ka ji tsaban kiyayya ta Bayahude malam. Maimakon shi din ma ya fara shiga ya ce ma dan mu je tare, kuma maimakon ya ce Rasulillah ko Nabiyallah ko kaza, sai ya ce mai ka bi baban Qasim, ma'ana kaman wani normal mutum ne su a wurinsu. Ya ce kai masa biyayya, tunda ai ya maka halisin da ya cancanta. Aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lakkana masa kalmar shahada kuma ya amsa. Riwaya biyu suka zo. Wata riwaya ta ce yana wurin yaron ya cika, wata riwaya ta ce a ranan bai kwana ba ya cika. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kalmar shahada, sai ya rinka daga tafukan hannayensa yana bugawa a cinyansa, yana cewa: "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari." Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala da ya kuɓutar da shi daga wuta. Sabai da bayan yaron suka ce: "Turka shi kai, in ana neman wanda ya ci banza an samu yaron." Suka ce bai fa taɓa sujada ba, ko sallah ɗaya a duniya bai yi ba, amma ya samu DE, direct entry. Suka ce in kana so ka ga wanda bai taɓa sujada ba, bai taɓa sallah ba, amma ɗan aljanna, to ga ɗaya. Tun da ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gode ma Allah da ya kuɓutar da shi daga azaban wuta. To ni kuma a nan bari in tambaye ku, tsakanin yaron da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi cinyewa? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yanda ya bi mataki mataki, shine maganan da malam ke yi, yi ta bin steps din, bai garaje ba, bai haƙura ba, bai yanke ƙauna ba. Gashi sai a that minute kuma ya ɗauke, ya yi nasaran, Allah ya bashi ya ɗauko yaron. Ina fata an fahimci wannan. Bayan ladan Annabi sallallahu alaihi wasallam na imani, da ladan shi na manzanci, da ladan shi na idar da sako, duk inda yaron nan ya je a lada sai an ƙara ɗiban lada makamantansa, kamar yadda yanzu duk al'ummansa na yana samun ladan mu insha Allah. Allah kuma ya ƙara masa tsira da aminci, subhan sallallahu alaihi wasallam. To mala ya ce akwai hanyoyi masu amfani wa asalib, kuma akwai dabaru da ake bi, mu'athiratin, wanda suke tasiri a wurin gyaran tarbiyya da kiran mutane zuwa ga Allah da duk ma abin da aka faɗa a baya. Hatta tadkhulu quluban nas, in ka bi waɗannan hanyoyin za su yi tasiri har ka samu ka shiga zukatan mutane. Ka san shi yasa abin da malamai suke da masu tarbiyya ya fi waɗanda suke sa ƙarfi wurin gyaran jama'a tasiri. Ku kula da kyau za ku gani, tun daga tarihin jiya har yau kuma har gobe, ko barna ne aka ce tsuran ƙarfi ne zai gyara barnan nan, to sai ce ta haƙa wata barnan da ta fi ta jiya ƙarfi, ko kuma barnan ta canza salo, ko te la'asar in ƙarfin ya gushe sai ta dawo. To amma idan zukata kake canzawa, tunanunnuka kake canzawa, so nawa ne a tarihi muka ji wani sahabi na zai je kashe Annabi, sai gashi shi yana cewa duk wanda ya san mahaifiyarsa yana so uwarsa ta haifi wani, matarsa ta zawarci, ‘ya'yansa su yi maraici, ya biyo shi, shi ya bi Muhammadu. Jiya fa shi ya ce zai datse shi da takobi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba daga ko da bindiga ya nuna mishi ya ce dole sai ya shigo ba. To wannan gyara zukata yana da muhimmanci a kowane ɓangare. Wallahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala, to a nan ne malam zai je kai tsaye, yace ata abduhu Luqmanul hikma. Allah ɗaukin sarki ya baiwa bawansa. Kun ga kalman abdu ɗin nan daraja ce ta gaske a ce maka abdu. To Allah ya ba Luqman, shi wannan Luqman ɗin, alhikmata, hikima, wa qadhafaha, kuma ya jefa wannan hikiman, fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, wa ja'ala kalamahu, kuma Allah ya sanya maganan wannan Luqman ɗin, wa wa'azahu, da wa'azinsa, wa ta'limahu, da koyarwansa, wa irshaduhu, da faɗakarwansa, Ya sanya hikmatan, akwai hikima a ciki wanda ake ganewa. Wannan hikiman Allah ya so ko ɗan ƙaramin yaro ne sai ya bashi ita. Kamar yadda ake kawowa, yaro ne a aji, wani malami da ba musulmi ba ya zo ya ce, "Ina musulmai?" Suka ce ga su. Su miƙe, suka miƙe. Ya ce, "Kun ce kuna da Allah?" Suka ce. Sai ce, "To ku nuna mana Allahnku." Shi ya riko cross a hannu. "Ku nuna mana Allahnku." Sai yara kawai suka zama confused. Sai wani yaro ya ce, "Excuse me teacher, kafin mu nuna shi na da tambaya." Sai ya ce mishi, "Me tambayanka?" Ya ce, "Teacher, kana da hankali? Do you have sense?" Ya ce, "Of course." Sai ce, "Show me your sense, nuna mana hankalin." Sai malam ya shi sai ce, "Our teacher is a madman." Sai aji ya ɗauka. Tun da dai in ka yadda kana da hankali, to dole ka yadda akwai Allah. In ko baka yadda akwai Allah ba, kai ma ka zama mahaukaci. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ko da kirkirarren labari ne, haka ma'anan yake a zahirinsa, kuma haka hankali dole zai yadda da shi. To kafin mu je can da ya ce ata abduhu Luqman al-hikma, na kai ƙarshe saboda kada a kasa fahimtar bayanin in mun dawo. Ya ba bawansa Luqman hikima. A farkon gabatarwa ban faɗi wane ne Luqman ba, kawai dai na ce Luqman saboda ban so in me Bahaushe ke cewa riga malam masallaci, amma wannan kalmar mai kyau ce, shi ya ɗauke ta a mara kyau. In malam ya riga ka masallaci, ya za ka rasa abu mai. Ban so in shiga gaban liman, ina ga kila haka zai bi. Ka san shiga gaban liman matsala ne. Na farko, in ka ga mutum kwance gaban liman, to kai ka san ba zai dawo gida ba. Haka ne a malikiya kuma da muke bi, aka ce in ka shiga gaban liman baka da sallah. To kaga shiga gaban liman shi yafi dacewa da a ce kila riga malam masallaci. To ga ina a ƙasa da ya ce ya ba bawansa Lukman. Wane ne Lukman ɗin nan? Ya ce huwa abdun salih. Allah ka samu a cikinsu. Ya ce bawa ne amma fa nagari. Nagari, in an ce nagari, menene ma'anar abdun salih? Bawan da ke aikinsa domin Allah kuma bisa shiryan da Allah ya ce abi. Kamar yanzu ne a ce amalus salih, aiki na ƙwarai. Wani aiki ne na ƙwarai? Aikin da aka yi don Allah bisa shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi tunda ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba, sai mu ce bawan da ya aikinsa don Allah a bisa tsarin da Allah yake so. To haka yake wannan Luqman din. Walaysa nabiyyin, shi ba annabi ba ne, shine magana mafi inganci. Walaysa fil qur'anil karim, kuma ba a samu ba a cikin alqur'ani mai girma, wala fi sunnatin nabi. Ina ga nan ma kadai mun samu fa'ida ko sanin wane ne Luqman ɗin nan. Ba a samu a cikin alqur'ani ba ko a hadisai ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yadullu ala annahu nabiyyin, wani hadisi ko wani aya da ya nuni akan cewa shi annabi ne, ba a samu wannan ba ko da guda ɗaya. Wa haka al-Imam al-Baghawi, sai dai a cikin babin amana na ilimi, Imam al-Baghawi ya kawo, ya hakaito cewa fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa ya ce al-ittifaqu ala dhalik, dukkan malamai masana na Allah sun yadda cewa Luqman ba annabi ba ne. Faqala, a inda yake cewa ittafaqa al-ulama, malamai sun yi tarayya ala annahu kana hakiman, wannan Luqman din dai tabbas mutum ne da Allah ya bashi hikima, walam yakun nabiyyan, amma fa bai kasance annabi ba. Dukkan su sun yadda kan haka illa Ikrama, sai dai Ikrama shi tabi'i ne, ɗalibin Abdullahi dan Mas'ud ne, shi ne kadai ya tafi akan cewa Luqman annabi ne. Fa innahu qala, domin shi ya kawo cewa kana Luqmanu nabiyyan, Luqman annabi ne. Sai dai kar ku manta ba ayan da ta faɗa ka ko hadisi. Kuma maganar Luqman da zai girmama ka Qur'ani, lallai da aya ko hadisi ta bayani a kansa. Ina fata mun gane. Wa tafarrada bi hadha alqawl, kuma shi kadai ne yake banta da wannan asalin wato cewa Luqmanul Hakim annabi ne. Dan haka in mun ji wasu sun ce annabi ne, sun dogara da maganar Ikrama. Wanda suka ce ba annabi ba ne, sun dogara da maganar da shine kusan ittifaƙin malamai cewa ba annabi ba ne, kuma babu ayan da ya ce annabi ne ko ba hadisin da ya ce annabi ne. Don haka ni dai, ni Umar Shehu Zaria, na gamsu shi ba annabi ba ne. Ina fata an fahimta. In kai ka ɗauki wani fahimtar, to ka fahimtar Ikrama, amma dai dukansu ga dalilai. To malai ce alwasaya allati nawwaha Allah tabaraka wa ta'ala biha fi kitabihi alquran alkarim. Waɗannan, wannan ci gaban wancan ce, kun gane? Mu koma baya, ko ban makaranta nan wa hadha ɗin nan ba? Yawwa, shi yasa na ji abai mun bambara kwai wai raƙumi a kabat. Malai ce wa hadha kulluhu, waɗannan bayanai gaba ɗayan su fa yaktadi, Yaktadi minna husnu tadabbur. Wannan kissan da aka kawo nashi yana hukunta mana cewa lalle ana so mu kyautata lura. At-tadabbur shine ka lura da abu lura na ƙarshe, ta yadda har zaka iya hasashen wani abu game da shi. Ka ce kai, yaron nan da na kula a kiyaye fa zai kaza. Kun gane? Da baka lura ba sai ka ji ana yayi barna, kana kallo ka ce yaushe ya wuce, kuce ba nan yake wasa ba. Amma ka ce kina kusa, eh, yaron nan fa kaman da alaman yana shure-shure, zai bana fitsarin kwance, ɗauke shi ko sami shi famfas. Wannan kaga an samu tadabbur, akwai lura. Wa ta'aqqulin, da zurfafa hankaltuwa da abu cikin hankali, a lura da yadda abu yake. Duk wannan kissa kai kamata a yi masa. Wa mudarasatin li hadhihi alwasaya, sannan kuma da koyo da koyarwa, shine mudarasa, a yi karatu, a koya, a koyar, li hadhihi alwasaya, na waɗannan wasiyoyi, allati nawaha Allah tabaraka wa ta'ala biha, wanda Allah ɗaukin sarki ya tsare su, ya kawo su fi kitabihi, a cikin littafinsa alqur'anil karim, wanda shine alqur'ani mai girma. To wasiyoyin yanzu su ne za mu shiga cikin su kenan ko? Ayoyi ne guda nawa? Guda bakwai, daga ta 12 zuwa ta 19, haka ne? To na bakwai, ok, takwas, saboda ƙur'ani shi lamban shi a gaba ne ko? Gaskiya ne, amma takwas ɗin ne ka ƙirga? To Allah ya maka albarka. Waɗannan ayoyi guda takwas, ni kuma inda nake so mu yi su, kowa sai ya samu ladansu. Ko ba ku yadda ba? Ko kun yadda ma ni ma, ko ba ku yadda ba ni na yadda. Kuma tunda kun ce ni zan karatu sai kun bi ni. Zan karanta su a ƙur'anancen su, sai kuma in karanta mu karanta, ko in karanta sai mu karanta tare. Tunda in na karanta an da muka yi sai mu tafi tare, don kan wasu su gaba wasu su baya. An fahimci wannan? Hikiman shine za ku ji hikima a ƙarshe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. A rinka kula da duk inda nake tsayawa, duk inda na tsaya in mun zo za a tsaya nan, in ban wuce ba kar a wuce, in na wuce a biyo ni. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun 'azim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. To sai mu je tare ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tare za mu je kawai saboda lokaci ko? بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Kar a ce ganiyun, ghaniyun, ghaniyun, akwai shadda akan ya'un ko? Fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
At-takbir in ji musabaka. Kai, dan Allah tun yanzu ba kosa ku ga Luqman ba. Sai ka ji ina ma da za mu ga Luqman. Ka ji haka a ranka, da kawai ni na karanta na tafi ne ta fassara, ba za ku ji abin da ke ranku na yanzu ba. Kuma tadabburi muke so mi istinbat a fitar ko? To hikiman wannan yanzu kun ga kowa a nan duk harafi ɗaya yana da lada 10 ƙaranci, da wanda ya karanta da wanda ya saurara duka. Sannan na biyu, yanzu zai sa hankalinmu ya natsu cikin abin da za mu karanta. A mintunan da suka yi saura bari mu gan za mu iya tarjaman ayoyin. Minti 6 ne ko? Hikai. Allah ta'ala ce walaqad ataina Luqman al-hikma. Haƙiƙa inji Allah ta'ala ce mun ba Luqman hikima. Allah ya ce ya bayar, kai ka san ta badu. Bayarwan bayarwa ne, girmanta kuma girma ne, cancantan ma cancanta ne.
Menene wannan daga cikin hikiman? Anishkur lillahi. Allah ta'ala ce mun ba sa hikima cewa ka yi godiya ga Allah. Mun baka, don haka ka gode ma wannan abu da muka baka. Ya Allah, mu ma mun gode maka, ga mu nan daga unguwar Rimi Kaduna, muna gode maka. Mu ma Allah, yanda ka yabi Luqmana, Allah mu ka sa mu ciki da za mu karanta abin da kai ka yarda da shi. Allah ya ce wa man yashkur, duk wanda yake godiya ya sani, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana godiya ne dan kansa. Ya za a yi mu gane cewa an kai godiya kanka kai ma? Shine duk ni'imar da aka yi maka ka gode, Allah ya ce zai ƙara maka. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum, me zai faru? La azidannakum. Allah ya ce ni ne shela, ni Allah kuma shela na shela ne, yankewa na yankewa ne. Na ce duk wanda ya gode mun zan ƙara mai ni'ima ta. Sai Allah ya ce wa man kafara, wanda ko ya kafirce, yi ma Allah butulci, fa inna Allah ghaniyun hamid, ya sani Allah mawadaci ne kuma shayabo. Mawadaci ne, ko baka yi ba bai buƙata, dama an kai kanka kai ma. Hamidun kuma shayabo, in kai baka gode ba a lokacin wanda suka fika suna godiya, hadda mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Wa idh qala Luqman, Allah ta'ala ya ce kuma ka tuna lokacin da ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya kai mabiyin manzan Allah mai karatun Qur'ani, ka tuna lokacin da Luqman, wannan magana tana koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ko, yake faɗi libnihi ga ɗansa, al-ibn shine ɗa wanda ya haifa, wa huwa ya'idhuhu, alhalin yana masa wa'azi. Ba za mu faɗi fa'ida ko ɗaya ba saboda malam duk yana can ya faɗe su, kawai tarjaman zami a riƙe. Yake ce da shi ya bunayya, ya kai ɗana. Ashe kaga ana girmama yaro in an ga alama yana da hankali, ba koran shi ake ba. A nan zan nasiha, masallacin nan na kula ba wannan matsalan, amma dai masallacin da ake koran yara daga sahu kuskure ne, kuskure ne, kar ku kore su. In kuka kore su mu za ku jika mu aiki, kuma sai su jika mu. Ku rarraba su ne a cikin abin nan. Wani malamin mu ya ce ko sallah kake kaga yaro ya ruga da gudu, yanke sallan ka kamo shi ka ci gaba, daidai ne, ya san akan me uban shi ya rayu. In ba haka ba sai yan cece kule sun ɗauke shi. Can za ka ji shi yana ma wani cece kule ko cakulet yake so ya ce oho. Wallahi malam, wannan waƙar ta cuce ni, yarinya ta yar mutsala da kyar take cewa baba. Na rasa yanda aka yi, kawai yawan wucewar shi a TikTok, wallahi kawai nan tana ku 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 ce kun na ce kai a'a, nan gidan sa Abdullah ibn Mas'ud ne. Yarinya gyara, eh, baki biyo layin daidai ba, gyara tun farko. Yace ya bunayya la tushrik billahi, kakkai shirka da Allah. To nan ma duk da za mu zo fa'idoji, ashe duk alkhairi ana so ka fara daga gida. Duk in ka samu alkhairi zo ka fara ‘ya'yanka, matanka, danginka, ‘yan uwanka, iyayenka, zo ka yi musu. Inna shirka, lallai shirka fa, haɗa Allah da wani abota, ya kai ɗana. Kaga yaro ne fa ba babba ba, amma yana gaya mai ya sani tun farko, tun ran gini tun ran zane. Shirka fa la zulmun azim, zalunci ne mai girma. Karɓan haƙƙin Allah a ba wani Allah ne, ba za a zauna lafiya ba. Ko yanzu shirin 2027 da 'yan siyasa ke yi dai kana gani, bakin rai bakin fama suna nema, sai to kun Allah ne za a raba haƙƙinsa da wani kace za a zauna lafiya? Ai da adam ma kamata ka gane wannan. Wa wasainal insana biwalidayhi, Allah ta'ala ya ce kuma mun yi ma mutum wasiya game da iyayensa. Ni ka inda kuka ce fa tsaya za mu ko ba mu gama ba. To ni ana nan minti 2 ne, ya haƙuri. Allah ta'ala ce mun yi wasilci ga mutum ga iyayensa. Iyayen nan walidain, musulmai ko kafirai, ku kiyaye wannan. Ko ba musulmai ba ne, dole mutum ya kyautata musu. Hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta, wahnan ala wahnin, rauni kan rauni. Ita ɗin mai rauni ce dama, tana buƙatar taimako, shi yasa aka ce ɗaya ma zai iya ɗaukar nauyin huɗu. To yanzu ita mai raunin nan kuma gashi an sa mata wani nauyin a tare da ita, kaga dole a tausaya. Wa fisaluhu fi amain, yaye shi kuwa wannan ɗan a cikin shekaru 2 ne. A can gaba sai ka ce liman arada an yutimma rada'a, ko yaye lokacin yayin yaro shekara 2 ne. Amma in kun yi shawara da uwa da uba, in an yi shawara an gamsu za a iya yashi kan shekara 2 saboda maslahan uwar tana cutuwa ko ɗan ya kawo ƙarfin da shi ba zai cutu ba, to shi kenan za ku iya yi ƙasa da shekara 2. Amma dai amaini shekara 2 ne asali na shari'a, in ba a kai ba ba a saba ba, amma dole sai da yardan uwa da uba da ittifakinsu. Idan an samu jayayya akan yaye, uba ya ƙi uwa ta ƙi, a nan mace uwa ta fi uba haƙƙi.
Saboda ita ce mai wahalan, ita ce za ta ɗauki mushakka ɗin. To ina masu cewa musulunci ya danna haƙƙin mata, ga inda mata suka fi maza. An ji wannan? Anishkurli, Allah ya ce lallai ka gode mini. In dai da gaske ne ni na halice ka, to gode mu. Wali walidaika, kuma in kai dan albarka ne, gode ma iyayenka wanda sanadiyansu na yi ka dan adam ba dabba ba. Kun ji ɗaya? Musamman ka zo duniya ta hanyar aure, ba wanda zai so a duniyar na a ce ba shi da uba, a hanya aka tsince shi. Amma ce walidai, iyayen nan biyu, suturan kawai yanda suka kawo ka duniya cikin mutunci shi kadai ba ka iya duk abin da za ka yi ba ka iya biya ba, sai dai ka iya ƙoƙarin ka ce su yafe maka sauran. Allah ya ce ilayyal masir, makoma gare ni take. Wanda ya kyautata da wanda bai kyautata ba za mu haɗu da shi a filin alkiyama. To mun ma kuma nan ne makomar da nake ga ya kamata mu tsaya. Ba za mu iya fassara ayoyin duka ba, kuma ba na so muna saba ka'idan lokacin da muka sa. Insha Allahu mako na sama, hankalinka ya kwanta ko ciyaman? Mako na sama insha Allah za mu ɗora. Na ce mako na sama saboda akwai abin da muke da shi a sati mai zuwa wanda ba zai ba mu daman mu yi karatu ba, za mu yi tafiya ba mana. Amma insha Allah ta'ala Laraba ta sama banda wannan mai zuwa, in Allah ya so yadda sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Akwai tambayoyi da aka rubuta guda uku, na manta da su, a yi haƙuri saboda littafin nasa a wancan littafin na manta, kuma sabon littafi za a yi. Amma Allah yadda ba za a ƙara samun wannan yanayin ba, muna roƙon Allah in an zo Allah da za mu amsa su a wancan lokacin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.